Allah bai ya son bayyanawa da su'i da mugunta min da kauli ta magana ga kowa. Yace magana mai baki duhu hukuma yake alaihi kai. Illa man zulima, sai wanda aka zalunta, fala yuqadu bil jahr bihi. Wannan ba a mashi azaba dan ya bayyana da ita. Bi an ya kabira an zulmu zalimi, ya ba da labarin zalunci wanda ya zalunta, wa da hu alaihi, ya mashi addu'a. Wa kana Allahu sami'an, Allah ya kasance mai ji, alima mai alima masani bima yaf'alu, da abin da ake aikata.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ya ce in tubudu khairan, an kun bayyana alheri daga cikin ayyuka, aw tukhfuhu, ko kun koye. Allah ya ce aw ta'fu an su'in, ko kun yi rangwame ga muguntar da aka muku kuka kau da kai. Fa inna Allah kana afuwan, Allah ya zama to mai rangwame, yana son rangwame, kadira mai yi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi, lalle wanda suke kafirci da Allah wa rusulihi da manzanni, wa yuriduna suna nihi an yufarriqu su raba baina Allah tsakankanin maganar Allah wa rusulihi da manzanni, bi an yu'minu bihi dunahum, wai su yi imani da maganar Allah ba sa imani da maganar ma'aika. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, kuma sai su ce mun ba da gaskiya da wasu daga cikin manzanni, wa nakfuru bi ba'din, mun kafurta da wasu. Wa yuriduna suna nihi an yattakhidhu su riƙe sabila hanya baina zalika tsakanin kafirci da imani dariqan yazhabuna ilai.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce ulaika masu wannan siffa humul kafiruna haqqan. Allah ya ce su ne kafirai na gaskiya. Wa atarna lil kafirin, man tana da wa kafirai azaban muhina, azaba ma abuci lula.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wallazina amanu billahi, wanda suka ba da gaskiya da Allah wa rusulihi, suka ba da gaskiya da manzanni duka, ba su karyata ba kowa. Wa lam yufarriqu baina ahadin, ba su raba ba tsakanin wani ɗaya minhum daga cikin annabawa. Ulaika wannan sawfa nutihim, a sannu za mu ba su ujurahum da daikun su. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya zama to mai gafara ga masoya rahiman ne.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Na'am.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Na'am.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, annabi malaman Yahudu na tambaya an tunazzala alaihim kitaban, wai ka sauko musu littafi minas sama'i daga sama jumlatan baki ɗaya, kama unzila ala Musa, yadda aka sauko wa Musa dan ta'annuti. Fa in istakbarta zalika, Allah ya ce in har ka ga girman haka, faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun wa Musa, uwayensu sun wa Musa tambaya mafi girma daga wannan da muni. Fakanu suka ce mishi arina Allah jaharata, nuna mana Allah a hili mu gaishe. Fa aka zo mu sa'ika, sai tsawa ta mala'ika ta kama su da hukuma bi zulmihim da zaluncin su. Kamar ta kazo ijila, sai suka riƙe maraki abin bauta min ba da mata aka bayyana, bayan mu'jizoji sun zo musu bisa tabbatar wahadaniya. Fa afauna an zalik, Allah ya ce muka musu rangwame daga wannan. Wa atayna Musa sultana, muka bai Musa hujja mubina wadda take mabayyana.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum tura, mun ɗauka dutse sama da banu Isra'ila bi mithaqihim, da rikon alƙawarin su dan su aiki da maganar Allah. Wa qulna lahum, muka ce musu, wa huwa muzillun alaihim, dutsen ya musu inuwa, udkhulul baba, ku shiga ƙofar alƙarya sujadan, kun duka dukawa ta girmama Allah. Wa qulna lahum, muka ce musu, la ta'adu, kar ku ƙetare iyaka fi sabti, ga kamun kifi wanda aka hana a cikin birnin Aila. Wa akhadna minhum, mun riƙa daga su mithaqan alƙawari ga zai mai kauri ala zalika basa wannan fannan karuhu, sai suka warware alƙawarin.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ya ce fa bima na karihim, da abin da suka warware misaqahum alƙawalin su, wa kufurihim bi ayatin lahi, da kafircin da Yahudawa suke wa ayoyin Allah, wa qatalihim al-anbiya, da kashewar annabawa da suke bige da haƙƙin ba da gaskiya ba, wa qaulihim, da wadan suke cewa annabi qulubuna gulfun, zuciyar mu ruhuwa ce, fala ta ima ta qulu, ba ta kiyayewa me kake faɗi kalamaka zancanka. Allah ya ce bal a'a, taba Allahu alaiha, Allah ya rihi bisa zuciyarsu bai kufrihim da kafirci, fala ta iwa azan, ba ta kiyaye gargaɗi, fala yu'minuna, Yahudawa ba su ba da gaskiya da Allah illa qalila, sai yan kaɗan daga cikin su, kamar Abdullahi bin Salam.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Allah ya ce wa bi kufrihim, da kafircin su nabi da Annabi Isa, wa qawlihim ala Maryama, da waɗanda Yahudawa suka wa Maryama uwar Isa buhtanan ƙarya azima mai girma, ai su ramo hadin na lokacin da suka jehe ta da aikin banza.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Allah ya ce wa qawlihim, da waɗansu muftakirin da Yahudawa suna alfahari suna cewa inna qatalna masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu mun kashe Isa dan Maryama ma'aikin Allah, fi za'amihim ariya wasu bi majmu'i zalika azabnahum. Allah ya ce da dukkan wannan laifuka muka masa azaba. Qala ta'ala takziban lahum fi qatlihi, Allah yayi magana ƙarya suke ba a kashe Isa ba, wa ma qataluhu, ba su kashe Isa ba, wa ma salabuhu, ba su soke shi ba, walakin shubiha lahum, amma an kamanta musu al-maqtula wal masaluba, wanda aka kashe da wanda aka soke kamar Isa, wa huwa sahibuhum, abokin su ne yayi kama bi Isa. Alqa Allahu alaihi shubhahu, Allah ya jefa mashi kamar Isa, fa zannuhu iyahu, sai suka tsammaci Isa ne suka kashe dan uwansu. Wa innal ladzina katalafu fihi, Allah ya ce wanda suka saba cikin al'amarin Isa lafi shakkin minhu, suna daga cikin kokonto daga kashe Isa. Ai su qala ba'aluhum lamma ra'aw maqtula, lokacin da shashan su suka ce sun ga wanda aka kashe, suka ce alwajhu wajhu Isa, fuskar tashi ta yi kama da fuskar Isa, wal jasadu laysa bi jasadihi, amma jikin ba nashi ba ne, fa laysa bihi, ba shi ba ne. Wa qala akaruna bal huwa huwa, wasu kuma suka ce a'a shi shine. Malamin bai yi ba su da wannan magana mai ilimin daga sani an kashe shi illa tiba azzan, sai biyar zato in Isa ne aka kashe to ina abokin su wanda ya kashe Isa din. Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe Isa ba sakankanta su da shakka, bal bari rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗauke Isa ya zuwa iko. Wa kana Allahu azizan, Allah ya zama to abocin buwa ya cikin mulki ya mai hukunci bi sun iko.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle na daga malaman Yahudu, illa la yu'minanna bihi, akwai wanda za su gaskata Isa qabla mautihi, gabanin mutuwar tashi, hina yu'ayana mala'ikatal maut, lokacin da suka gani mala'ikun mutuwa a hili, fala yanfa'uhu imanuhu, ba Yahudan da yayi imani da Isa a gurin mutuwa imanin shi bai ya amfani. Aw qawla mauti Isa, ko za su ba da gaskiya gabanin mutuwar Isa ne ma yanzu da qurbus sa'a, ga saukar da Annabi Isa zai yi kusa da tashin kiyama, kama wa da fil hadis. Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ran tashin kiyama ya kuna alaihim shahida, Isa zai zama musu mai shaida da abin da suka aikata musu lokacin lamma bu'isa ilaihim, lokacin da aka aiko shi gurin.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ya ce fa bi zulmin, da sababin zalunci, min allazina hadu, daga wanda sun zama Yahudawa, haramna alaihim, muka haramta musu ɗayyibati daɗaɗa, uhillat lahum, wanda ta halitta gare su, ita ce ta wata shi maɗaukaki, haramna kullu zai zufurin, mun haramta mashi dukkan mai warce kamar jijimina kamar raƙumi. Wa bisaddihim, da hana wanda suke wa mutane an sabilillah, ga hanyar addinin Allah, saddan kasira, toshewa mai yawa. Wa aka zai riba, da rikon da suke wa riba cikin kasuwa da mu'amala, wa qarnuhu anhu, alhali an hana cin riba cikin attaura. Wa akalihim amwalan nasi, Da cin dukiya da suke su Yahudawa ta mutane bil batili da rashawa cikin hukunci. Wa atadna lil kafirina, mun tanada wa masu kafirci minhum daga su azaba alima, azaba ma'abuciyar rashawa.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Allah ya ce wa atadna lil kafirina, mun tanada wa kafirai minhum daga su azaba alima, azaba ma'abuciyar rashawa. Allah ya ce lakin rasikuna, amma matabbata fil ilmi cikin sani, minhum daga malaman su kaman Abdullahi bin Salam, wanda suka yi ilimi suka yi aiki da ilimin. Wal mu'minuna, da mu'minan mutanen Makka da mutanen Madina, yu'minuna bima unzila ilayka, gaskatawa suke da abin da aka sauko maka na Alqur'ani, wa ma unzila min qablik, da abin da aka sauko gabanin ka na littattafai. Wal muqimina salata, da masu tsaye da sallah, wannan su ma sun yi imani da Alqur'ani. Wal mutuna zakata, da masu ba da zakka. Wal mu'minuna billahi, da masu imani da tauhidi na Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Ulaika, masu wannan siffa, Allah ya ce sanutihimu, a sannu za mu ba su ajran lada azima mai girma, huwa jannatu, ita ce aljanna.
Allahu akbar. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce inna auhayna ilayka, mu muka yi maka wahayi annabi Muhammad. Allah ya ce kama auhayna ila Nuhin, yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu farkon annabawan shari'a, wan nabiyina, da annabawa min ba'dihi bayan Nuhu. Wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi ga annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa jikan shi, wa Yaquba da Yaquba dan Ishaqa, wal asbati da jikokin, wa Isa da Ayyuba, wa Yunus da Haruna da Sulaimana. Allah ya ce wa ataina Dauda, mun bai annabi Dauda littafi wanda ake ce mishi Zabura. Wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce arsalna rusulan, mun aiko manzanni, qad qasasnahum alayka, haqiqan Allah ya ce mun baka labarin su min qabla gabanin wannan. Wa rusulan, wasu manzannin, lam naqasushum alayk, ba mu karanta maka labarin su ba. An yi ruwaya annahu ta'ala, shi Allah ba'atha 8000 nabiyyan, abin da ya auko annabi 8000, 4000 min bani Isra'ila, 4000 ɗiyan annabi Yaquba, wa 4000, 4000 min sa'irin nasi, sauran mutane. Qala hu shaykhu fi surati Ghafir. Wa kallama Allah Musa, Allah ya yi zance da annabi Musa bila wasita, ba wani tsakani, takalima, zantarwa. Allah ya ce rusulan, wasu manzanni, mubashirina, masu ban albashir da baikon lada ga wanda ya yi imani, wa munzirina, masu gargaɗi da hukuma ga wanda ya kafurta. Allah ya ce arsalnahum, mun aiko su, li'alla yakuna linnasi, dan kada ya zamanto ga mutane, alallahi, ga Allah, hujjatun, wata da magana, to kalo da za a faɗi ba'da rusul, bayan aiko manzanni gare su. Fa yaqulu, balantana su ce rabbana, Ubangijinmu, laula, me ya hana, arsalta ilaina rasula, ka aiko mana manzo, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu zamanto daga cikin mu'minai. Fa ba'athnahum, Allah ya ce mun aiko manzanni ne kadai uzurhim, dan yanke hamzarin kafurai. Wa kana lahu, Allah ya kasance aziza, ma abocin buwaya cikin mulki, hakiman, mai hukunci bi ilmin gai.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Wa nuzila, an sauko aya lamma sa'alal yahudu an nubuwwatihi, lokacin da Yahudawa suka tambayi annabi wai kaka ya zama annabi, fa ankaruhu, suka yi gardamar annabci. Allah ya ce lakinna Allahu yashhadu, amma Allah yana shaidawa da kai annabi ne, bima anzala ilayka, da abin da ya sauko ma na Alqur'ani al-mu'jizi mai gagara. Anzalahu, Allah ya sauko Alqur'ani bi ilmihi, da sanin shi. Wal mala'ikatu yashhadu, mala'iku suna shaidawa laka, gare ka, kai ma'aiki ne aidan hallau. Wa kafa billahi shahida, ya isa ga Allah mai shaida ala zalika, bisa wannan.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafurta, billahi, da Allah, Wasaddu, sun hana mutane, an sabilillahi, ga tai da addinin Allah, sun rihe sifar annabi, su ne Yahudu. Allah ya ce qad dallu, hakika sun bace, dalalan, bata, ba'ida, mai nisa, anil haqqi.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafurta, billahi, da Allah, wa zalamu, suka zalunci annabin Allah da rihe siffar annabin, lam yakunillahu, Allah bai kasance ba, liyagfira lahum, da zai gafarta musu abin da suke yi na kuskure, wala liyahdiyahum tariqa, Allah bai shirye da su hanyar tsira, illa tariqa jahannama, sai hanyar wuta, khalidina, suna abin kaddarawa dawama, fiha, cikin ta, abadan, har abada. Wa kana, ya zama to, zalika, wannan, ala Allah, ga Allah, yasira, abu ne mai sauƙi.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ku mutane, qad ja'akumur rasulu, a hakikan manzo ya zo muku, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce ya zo bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga ubangijin ku, fa aminu, ku ba da gaskiya, khairan lakum, alheri ne gare ku, mimma antum fihi, daga abin da kuke kai na shirka. Wa in takfuru, kan kun kafurta ba ku yarda ba Allah ɗaya ne, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle na ga Allah abin da ke sama da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abida. Wala yadurruhu kufrukum, kafircin ku bai cutar addinin Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance alima, masani, hakima, mai hukunci.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ko malaman Injila, Nasaru, Allah ya ce la tagalu, kar ku ƙetare iyaka, fi dinikum, cikin addinin ku, wala taqulu, kar da ku faɗa, Allah ga Allah, illa al-haq, sai faɗar gaskiya. Min tanzihihi, a tsarkake Allah, an shirki, daga abokin tarayya, wal waladi, Allah bai shi ɗa. Innamal masihu Isa ibn Maryam, lalle Almasihu Isa dan Maryama ne, kuma rasulullah, ma'aikin Allah ne. Wa kalimatuhu, kalma ce ta Allah, alqaha, ya sanar da ita, ila Maryama, zuwa Maryama, wa ruhun, rai ne, minhu, daga kudura, udifa ilaihi ta'ala tashrifan lahu. An dangana wannan ga Allah dan ɗaukaka Isa ne. Wa laysa kama za'amtum, ba kamar yadda kuka riya ba, kuna cewa annahu ibnullah aw ilahun ma'ahu aw salisu salasa, li anna ruhu murakkabun wal ilahu munazzahun an tarkib. Yace dan shi wannan rai an hauda shi ne daga jiki da nama da ci da sha da fitsari da su. Allah ba tsarkakakke ne daga haudawa daga wani abu. Wahdahu la sharika lahu, la ya'kulu wa la yashrabu wa la yanamu wa la yamutu. Allah ya ce ku ba da gaskiya da Allah ɗaya ne, wa rusulihi, ku ba da gaskiya da manzannin shi kamar Isa. Wala taqulu salasa, kar ku ƙara cewa Allah uku, Allah ɗaya ne. Intahu, ku hannu, khairan lakum, alheri ne gare ku daga abin da kuke kai na shirka. Allah lam yalid wa lam yulad. Innama Allahu ilahun wahid. Shi dai Allah, Allah ɗaya ne, subhanahu, tsarkin zatin shi, an yakuna lahu walad, ba zai zama to ba iya da ɗa. Lahu, na ga Allah, ma fi samawati wa ma fi al-ardi, abin da ke samai da kasai, mulkan wa khalqan wa abida, wal mulkiya talafil bunuwa, wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah mai shaida, ala zalika, bisa wannan, annahu wahidun wahdahu la sharika lahu, lam yalid wa lam yulad.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankifa al-masihu, Annabi Isa bayya girman kai, allazi za'amtum annahu ilahu, wanda kuke riyawar Allah ne dan ƙarya. Isa bayya girman kai an yakuna abdan lillah, da yaka zaman to bawan Allah. Walal mala'ikatul muqarrabuna, mala'iku masu kusaci ba su girman kai ga bautar Allah. La yastankifuna an yakunu abidan, ba sa girman kai su zaman to bayi. Wa hadha min ahsanil istidradi zukira lirraddi ala man za'ama anna al-aliha aw banatullah kama warada bihi. An zo dan maidawa ga wannan da suke cewa Isa dan Allah ko mala'iku banatullah. Allah yana ce mana Wa man yastankif, wanda ya girman kai an ibadatihi daga bautar Allah, wa yastakbir, ya nanace masa girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a, a sannan Allah za ya tarar da su baki ɗaya a gare shi a lahira.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Allah ma la ainun ra'at, abin da ido bata gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai ji ba, wala taqara ala qalbi basharin qattu, abin da bai darsu ba a zuciyar mutum tun da ake. Wa amma allazina stankafu, amma wanda suka yi girman kai, wasu kabaru, suka nanace bisa girman kai an ibadatihi daga barin bautar Allah, fa yu'azibuhum, Allah zai musu azaba, azaba na nema, azaba mai radadi, ita ce azabar wuta. Wala yajiduna lahum, ba sa samu gare su, min dunillahi, ga wani Allah, waliyan, wani masoyi da zai ije musu azaba, wala nasira, ko mataimaki, yamna'uhum anhu, da zai hana su daga.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم أنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ko mutane, qad ja'akum burhanun, hakika hujja ta zo muku, min rabbikum, daga ubangijin ku, shine aikan Annabi Muhammad. Allah ya ce wa anzalna ilaykum nuran, mun sauko muku haske, mubina, mabayani, shine Qur'ani.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allah ya ce fa amman lazina amanu billahi, amma wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa atasamu bihi, suka kiyaye da addinin Allah, suka yarda Allah ɗaya ne, fa sayadkhuluhum, a sannan Allah zai shigar da su, fi rahmatin minhu, cikin jin kai daga shi, wa faralin, da farala, wa yahdihim, ya shiryar da su, ilaihi, gare shi, siratan, tabarki, mustaqima, madaidaici.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Yawa. Allah ya ce yastafitunaka, annabi suna maka tambaya, fil kalala, ga gadan da ba uba kuma babu ɗa. Allah ya ce kulillahu yuftikum, sai Allah na ba ku fatawa fil kalala, a wannan gadon da ba uba kuma ba ɗa. Ya ce inimru'un, in har mutum halaka ya mutu, laisa lahu waladun, ba shi da ɗa, wala walidun, ba shi ma'aihi, wala hu ukutun, iya da ƴar uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwanta ya mutu, shi ko ɗan uwan ba shi da ɗa, falha nisfu, a ba ta rabin dukiyar ɗan uwa, ma taraka, abin da ya bari, wa huwa al-akku kazalika yarsuha, shi kuma ɗan uwa haka ya gaje dukiyarta duka in ta mutu, in lam yakul laha walad, in ya zamanto batta da ɗa batta da uba. Fa in kana laha waladun zakarun fala shay'a lahu, in ƴar uwarka ta mutu tana da ɗa namiji, kai ɗan uwanta baka da gado. Au unsa, in ku ta bar ɗiya mace, falahu ma farala an nasibiha, sai a bashi abin da ya yi saura daga rabon ɗiya mace, shine rabi, ɗan uwa shi ma ya ɗau rabi. Walau kanat al-ukhtu aw al-akhu min ummin, amma ɗan uwa ko ƴar uwa in suka zamanto uwa suka haɗa da mamaci, in ya zama guda ne, faruhu sudusu, a kasa dukiyar ƴar uwar shi ko ɗan uwan shi na wajen uwa shidda, a bashi ɗaya, kama ta kaddama, yadda ya faru a wani sura. Allah ya ce fa in kana ta sanataini, in ƴan uwan sun zamanto guda biyu ne na uwa ɗaya uba ɗaya, fasa'ida, ko sun haya, li annaha nazalat fi Jabirin wa qad mata an akhawati, dukiya duka tasu, falin zakar, sai a bai namiji, misal hazul unsayi ne, gwargwadon rabon mata biyu. Yi bayyana Allahu lakum, Allah na bayyana muku shari'o'in addinin ku, an tare dokar ku bace. Wallahu bi kulli shay'in, Allah ga komai alimun, masani.
سورة المائدة مدنية وهي 22 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, Aufu, ku cika, bil uqudi, da alƙawulla wanda aka kulla tsakaninku da Allah, ko alƙawari da kuka kulla da mutane, Allah ya ce ku cika, ba a warware alƙawari. Wa uhillat lakum bahimatul an'am, Allah ya ce an halatta muku dabobin yanka wanda shari'a ta halitta a ci, al-ibl raqumi, wal baqar da shanu, wal ganam da tumaki da awaki, akalan a ci da zabai, amma bayan an yanka da sunan Allah. Illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku ya haramta cikin hurimat alaikum al-maitatu. Allah ya ce gairu muhillis saidi, amma kar ku zamanto masu farautar naman dawa wa antum hurumun, in kun ɗau haramin aikin hajji ko umra. Inna Allah ya hukumu, Allah na hukunci ma yuridu, abin da yake so, min tahlil, daga halittawa garihi da wani, la israra alaihi, ba a cewa yo dan mi Allah ya ce kal a ci kaza, yo naka ne? Eh, ba naka ba ne. Yawwa, annabi nashi ne ya ce kal a ci, kuma mu gani. Yawwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tuhillu sha'airallah, kar ku halitta alamomin bautar Allah, shine da warauta a cikin harami. Harami ba gurin wasa ba ne, warauta wasa ce, kuma ke ta haddi ne ga wani da ya zo gurin aminci gun ɗakin Allah. Allah ya ce wala shahrul haram, ya ce ko kuma watan alhurma shine kar ku halitta shi bil qitali da yaki. Wala hadaya, kar ku taba hadaya, abin da aka ba da harami na dabbobi bi taro da lahu, kar ku taba, in menene za a kai gurin ɗakin Allah kar wanda ya taba. Wala qala'id, ko ma ratayen da aka wa raƙumi, in ma takalmi ko an rataye kaba ko wata yaɗiya da sauransu, Allah ya ce kar ku cire mishi. Allah ya ce wala amina baital haram, kadda ku halitta masu nufatar ɗakin Allah na harami, bi an tuqatiluhum, ku yake su ko ku hana su je, kar ku yi haka. Ya bata gona farlan, suna neman arziki min rabbihim, daga ubangijinsu, bi tijara da kasuwa, wa ruwanan, suna neman yarda daga Allah da nufatar wannan gun, bi da anihim al-fasid, da ruwa ya su wadda take mai banna. Haza mansukun bi ayati bara'a. Wa idza halaltum, Allah ya ce an kun sarke harami, fasdadu, ku yi farauta ta naman dawa duk wanda kuke so, amma wala yajrimannakum shana'an qawm, kai ya tsorurta muku fushi da wasu mutane dan kuna gaba da su, an saddukum, dan sun hana ku, anil masjidil harami, ku zo masallacin harama, an ta'atadu, da za ku ƙetare iyaka ku haɗa su da yaƙi. Allah ya ce kar ku yi wannan. Wa ta'awanu alal birri, ku yi taimakon juna bisa aikin alheri, abin da aka hore ku, wa taqwa, da tsoron Allah, barin abin da aka hana shine tsoron Allah. Wala ta'awanu, kar ku taimaka wa juna, alal ismi, bisa saban Allah, wal udwana, da ƙetare iyaka cikin haddodi. Wa taqullaha, ku ji tsoron uqubal Allah, ku bi Allah. Inna la shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne liman kalafahu, ga wanda ya saba.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب أن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
A riƙa yi kaɗan kaɗan nan. Ba musaffa ba ce. Allah ya ce hurrimat alaikum almaitatu. Allah ya ce an haramta muku bunga, akaluha, kar ku ci. Wa damu, an haramta muku jini mai kwarara in an yi yanka, kar ku ci. Wa lahmul khinziri, an haramta muku naman alade, kar ku ci. Wa ma uhilla li ghairillah, Da abin da aka kururuta ga wani Allah bihi da yanka, duk abin da aka yanka da sunan wani aljani ko wani mutum ba Allah ba, kar ku ci. Wal munkanika, da wadda aka makare, an gane ko, almaitata kankan, wal mawquza, da wadda aka mangare da bugu, wal mutaraddiya, da wadda ta waɗo daga sama ƙasa sai suka zamanto sun kai halin da ba za su rayu ba, aka yi maza aka kawo ka aka yanka, kar ku ci. Wannan diha, da wadda aka tunguje ta da ƙaho, ita ma an ga ba ta rayu ba, aka maza aka yanka, kar ku ci. Wa ma akala sabu'u, da abin da namun dawa suka ci kamar zakoki, dan sun kai matuƙar da an bar su ma ba sa rayu ba, ko kun yanka kar ku ci. Illa ma zakkaitum, sai abin da yankan ku ne ya kashe abin ba raunin ba. Wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka shi bisa gunki ko tsahi, wannan kar ku ci. Wa an tastaqsimu, kuma kar ku nemi hukunci bil azlama da kibban duba, wannan shi ma haram ne. Zalikum, wannan abin da aka zana kar ku yi, fusukun wuta ne daga da'a. Wa nuzila, an sauko da wannan ranar Arfa, shekara ta hajjin bankwana. Allah ya ce al yawmu, yau ɗin nan, ya isa allazina kafaru min dinikum, kafirai sun ebe kamna daga addinin ku musulunci, an tartaddu anhu, sun tabbata ba za ku yarda ba ku bar musulunci ba da damihim bi sauko halal da haram. Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imomi na da cikawar addini da shiga Makka cikin aminci. Wa raditu lakum al-islam dina, ya ce kuma na yarda muku musulunci shine addini, addinin duk ba musulunci ba bata ne. Faman urra, wanda aka buƙatar sai maka masa cikin yunwa mai tsanani, ila akali ma shay'in mimma hurima, ya zuwa cin wani abu daga aka ce kar a ci, alaihi gare shi, fa akalahu, sai ya ci dan kar ya mutu. Gaira mutajanifin, ba dan mai karkata ba, li ismin ga aikin sabo, fa inna Allaha ghafurur lahu ma akala. Allah mai mishi gafarar abin da ya ci ne, rahiman mai jin kai, bihi da shi, fi ibahatihi cikin halittawa, lahu gare shi, bi khilafil ma'il, sabanin mai karkata, li ismin ga zunubi, aw min tabisin bihi, ko mai cuɗanya da aikin zunubi, kar ya ci. Ka kaɗi ɗariƙi, ɗan hoshi bai samu barango mai cikin cin wannan. Wal bagi, da mai shishigi masalan, fala yahillu lahu al-akl, bai halatta ba su ci wannan abin da aka ba da rangwame.
يسألونك ماذا أحل لهم. قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
A lokacin da Allah ya bayyana halak kuma ya zo da abubuwan da ba a ci daga cikin wanda aka yanka, in dai yankan ba shi ba ya kashe. Sai suka komo da tambaya suka ce wa annabi, yas'alunaka, suna tambayar ka ya ma'aiki, ma za uhilla lahum, to kuma me aka halitta wa mutane min at-ta'ami na abinci? Allah ya ce qul, gaya musu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halitta muku abubuwa masu daɗi. Kun ga a nan kenan ba taba ko ba giya. Yau uhilla lakum at-tayyibatu al-mutalazzatu aka ce masu daɗi. Duk abin da ba shi daɗi haram ne kawai. Allah ya ce wa ma allamtum min al-jawarihi, da abin da kuka sanar daga masu raunatawa na karnuka da namun jeji da tsuntsu, dan suka kama muku naman dawa wanda shari'a ta halitta a ci, ku ci. Mukallabi na, kuna masu farauta, tu'allimuna hunna, ku sanar karnukanku da shahukanku, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya sanar da ku na ladabin ilimin farauta. Fakulu, sai ku ci, mimma amsakna alaikum, daga abin da suka kama muku, wa in qatalnahu, ko sun kashe, bi allam ya'kulna minhu, idan har ba su ci ba, bi khilafi ghairil mu'allama, sabanin karen da ba a koya wa farauta ba, fala yahillu saiduha, ko ya kamo bai halitta ba a ci. Wa alamatuha, alamar karen da ya iya farauta, an tustarsala idza ursilat, in an shuna shi ya tahi, wa tunzajaru idza zujirat, in an tsaida shi ya tsaya, wa tamsiku saida, ya kama farauta ya riƙe, wala ya'kulu, bai ya ci, minhu daga shi. Wa aqallu ma yu'rafu bihi zalika, mafi karamcin yadda za a san ya iya farauta, salasa marratin, in yayi sau uku daidai. Fa in akalat minhu, in kare ya kama ya fara ci, fa laysa mimma amsakna ala sahibiha, wannan kai mai kare ba kai bai kamawa, kanshi ya kamawa, kar ka ci. Fala yahillu akaluhu, bai halitta ba a ci, kama fi hadisi sahihaini, yadda ya cikin hadisi na Buhari da Muslim, anna saida sahmi, ita farautar kibiya, idza ursila, In an halba kibiya, wa zikra ismullah, aka yi bismillah gurin halba kibiya alaihi ga naman farauta, ka sai da ne mu'allami, ya zama kamar farautar naman dawa wanda ya aka koyi farauta min jawarihi, daga karnuka da shahuka. An gane? In ka saki kibiyar ka da bismillah ga barewa, sai ta je ta kafa barewar kuma barewar ta mutu. To in ka je ka tarda ta nan ya halitta ka ci. Wa zikru smallahi alaihi, ya ce ku ambaci sunan Allah in za ku saka kare ko za ku harba kibiya. Wa taqullaha, ku san tsoron Allah, inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawa da hisabi.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Allah ya ce al-yawma, a yau, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku abubuwa daɗaɗa. Kuna ji ko? Wa ta'amul ladzina utul kitaba, an halatta muku abincin nasaru da Yahudawa, hillul lakum, abin halal ne ku ci. Wa ta'amukum, kuma abincin ku, hillul lahum, halal ne su ci.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Utul kitaba, daga ɗiyan Yahudawa da nasaru, min qablikum, gabaninku, hillul lakum an tankihuhunna, ya halitta su ma ku arma an kuna son su. Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su, wala muttakhidhi akhdanin, ba masu riƙe wani abokai ba a ɓoye suna alfasha da su. Wa man yakfur bil imani, wanda ya kafurta da alƙawarin Allah, faqad habita amaluhu, hakika aikin shi ya ɓaci managarci wanda ya gabanin wannan. Wala yu'taddu bihi, ba za a ƙirga ba, wala yusabu alaihi, ba a bashi lada. Wa huwa, shi mai kafurci, fil akhirati, a lahira, min al khasirin, iya daga cikin tababbi, idza mata alaihi, in ya mutu a haka bai tuba ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, idza qumtum, in kun tashi kun yi nihi, ila salatu, zuwa sallah, wa antum muhdisuna, a jikin ku ga kari, amma kari ƙarami. Yace faghsilu wujuhakum, ku wanke huska, alwala ake nema kenan. Wa aydiyakum, ku wanke hannuwanku, ila marafiqi, zuwa kusurwar hannu. Amma kuntum junuban, in kun zamanto da janaba kuma ba alwala ba za ku yi, fatahharu, ku yi wanka. Wa in kuntum marada, in kun zamanto ku da lahiya, rishin lahiyar da ruwa ke cutuwa, Allah ya ce au ala safarin, ko kuna bulaguro babu ruwa, au ja'a ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gida, aw lamastum nisa'a, ko kun taɓa mata, falam tajidu ma'an, babu ruwan da za a yi wanka. Allah ya ce fatayammamu, ku yi taimama kan nan ku yi sallah, sa'idan, guri ɗayyiban mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, ku shahi huskokin ku, wa aidikum, da hannuwanku, minhu, daga wannan.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce famsahu, ku shafa, bi wujuhikum, ga huskokin ku, wa aidikum, da hannuwanku, ma'al mirfaqaini, tare da kusurrin hannu, minhu, daga shi. Ma yuridu Allahu, Allah bai ya nihi da ya Allah dan ya sa alaikum, gare ku, min harjin, daga kunci. Saboda haka ya halitta muku taimama a inda babu ruwa dan kar ku kuntata. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajin, Allah bai nihi dan ya sa gare ku daga wani kumci, bima farada alaikum, daga abin da ya faranta na alwala ko wanka ko taimama. Walakin, amma, yuridu, Allah nihi yake, li yutahhirakum, dan ya tsarkake ku, min al ahdasi, daga karira da zunubai, wala yutimma ni'matahu alaikum, dan Allah ya cika ni'imar shi gare ku da addinin musulunci, shari'o'in addini, la'allakum, hakika ko, tashkurun, za ku gode wa ni'amahu, ni'imomin Allah.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Wani ɗan gurbi haka na tafa. Allah ya ce to dan Yahudu ne ba za su bai ba kowa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Yanzu ayin kuka lura kan a ce Yahudawa sun ba da wani abu, Kirista sun ba da. Eh, baka sai dai a riƙa Yahudawa baka ganin su suna nan ko ba su iya kyauta. Bai bar da hukulihim saboda tsananin ruwa su. Eh mana ruwa gare su. Kun gane ko? Allah ya ce am yahsuduna nasa, ko hasada suke wa mutane annabi. Alama atahum Allah min faralihi, ga abin da Allah ya baiwa mutane daga faralar Allah na annabci da yawan mata. Ya tamannuna zawalahu, suna burin wai ya gushe anhu daga annabi. Wa yaquluna, Yahuda suna cewa law kana nabiyyan, ai da annabi ne lashtagala anin nisa, da bai ya kula da mata. Allah ya ce baka ta na ali Ibrahima, ai mu muka baiwa iyalin Ibrahim kakan shi kamar Musa da Dauda da Suleiman alkitaba littahi wal hikimata, muka ba su annabci, wa atainahum mulkan, muka ba su mulki azima mai girma. Fa kana li Dauda, ya zama annabi Dauda 99 imra'a, matar shi 101. Wali Suleiman alfun, annabi Suleiman matar shi 1000, ma bai na hurra wa sariya, matar arme 300, kuyanga 700. Me ya cuta annabcinsa? Annabi mai mace tara kawai har kurka ciya da annabi ne mai kula ba da mata. A'a, da ku adalai ne dai da kun ce annabi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ya ce fa minhum, daga cikin Yahudawa da Nasaru, mana mana bihi, akwai wanda ya ba da gaskiya da annabi yanzu ma. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin sa akwai wanda ya bujira daga shi, fa lam min bai gaskata ba. Wa kafa bi jahannama, ya isa ga wuta sa'ira azaba liman la yu'min, ga wanda bai ba da gaskiya da annabi.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafirta, bi ayatina, da ayoyin mu, sawfa nuslihim, a sannu za mu shigar da suna rawuta, yuhtarquna fiha, a kona su ci.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya ce kullama na rijat juluduhum, ko da yaushe fatar yan wuta ta ƙone, Allah ya ce baddalnahum juludan, sai mu sabunta musu fata gaira haba wannan ba, bi an tu'adu, a maida ta ila haliha, kamar yadda take sabuwa al'awwal na farko, gaira muhtarika, kamar bata ƙone ba, li yazuqul azab, dan su dandana azaba su gogaggeniya da ita, dan ita azaba daga fata take kamawa, in babu fata babu azaba. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance aziza, ma'abocin buwaya, la ya ajizuhu shay'un, wani abu ya gagar shakima mai hukunci fi kake cikin halitta.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Allah ya ce wallazina amanu, wanda sun ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta, farilla da nafila. Allah ya ce nudkhuluhum jannatan, za mu shigar da su aljanna, tajri, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al'anharu, koramai, khalidina, suna abin kaddarawa da wama, fiya cikin ta, abadan, har abada. Lahu, na ga yan aljanna, fiya cikin aljanna, azwajun, mataiku, mudahara, tsarkakakku, wanda ba su haira ba su ya ce majina ba su husari. Wanda bikilhum, za mu shiga yan aljanna zillan, inuwa, zalila, madawwamiya, la tansufuhu shamsun, wanda rana ba ta gusa ta, huwa zillul janna, ita ce inuwar aljanna.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, inuwa mai kauri wanda ba ta ciwa, wanda ba a ce akwai ɗan gusa. Ha? Me
Allah saka.
To sai a yi addu'a ko akwai tambaya? Ai, hutsari kake ji ko shi ke? To awa annabi salati. Wanda suke da tambayoyi su yi haƙuri sai gobe. Amma gobe mu zo da wuri saboda a rarrage karatun, mun yi fashi da yawa. Insha Allah, to awa annabi salati. A riƙa zo mun da shi haka man cewa yawa awa annabi salati sha. Mu yi ayatul kursiyu da laqad ja'akum lil ilafi. Allah bai ƙasar mu zaman lafiya da manyan mu da ƙananan mu. Allah ba mu haɗin kai. Allah ka hudo arzikin mu na ƙasa da na sama. Allah ka ba mu ilimi mai amfani.
Yawa, yara masu sa reza suna yankawa mutane sirdin inji. Da Allah su. Ayi qul huwallahu uku. Wani yana barin addu'a ga uwar shi ba ta lafiya ta bai. Yi alhamdu uku uku, Allah raba mu da jahilci, Allah raba mu da talauci, Allah raba mu da kasala, Allah ba mu zama lafiya, Allah ba mu damuna mai albarka, Allah ba mu kuɗin awo, Allah ya shirye ɗiyanmu, Allah ya shirye matanmu. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wani yana barin addu'a ga uwaye.
Amin.
Amin malam. Amin. Amin. Allah ya yarda. Amin, duniya da lahira.
Amin.
A yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan kafa uku. Allah ya hudda ƙasar nan tamu daga ta.
Amin.
Mu ƙara dai alhamdu guda guda. Allah ya shiri ɗiyanmu, Allah ya shiri matanmu. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga marasa lafiya. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga ƙasar tamu, Allah ba mu zama lafiya.
Wanda zai tada fitina bai da rashin.